Bayan mun danna akan nan gurin, gashi nan zai ba mu fuska kamar haka. To, a nan gurin zai ba mu dama, gashi nan mu zo mu rubuta sunan wanda muke so. Misali a bashi muna so mu ɗan yi, misali a bashi muna so mu ɗan yi abin da dai mutane haka su ɗan yi mamaki. Misali mu sa Dangote. Misali. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuhu 'yan uwa. Sannunmu da sake kasancewa a cikin wannan tasha mai albarka. Insha Allahu a bidiyon mu na yau za mu yi bayani ne akan yadda ake haɗa fake chat. Misali, kana so ko kuma kana so ka ƙirƙiri wani chatting wanda chatting ɗin nan ba a yi shi ba, kai kuma kake so ka ƙirƙire shi ka ce an yi shi. Misali, ba za mu koya ma hanyar nan ne ba don ka cuci wani ko kuma ka zalunci wani. Za mu koya ma ne don ilmantarwa, don kuma kare kanka daga waɗanda za su iya maka kalar wannan abun. Za ka iya haɗa fake chat, za ka iya haɗa fake status, za ka iya haɗa duk abin da ka ga dama in dai ta fannin chatting ne a WhatsApp. Insha Allahu in ka biyo mu har zuwa ƙarshen wannan bidiyon, za mu nuna ma yadda za ka kai wannan. Amma kar ka manta, idan yau ne farkon fara ziyartar ka wannan channel ɗin, ka je ƙasa ka danna mun subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawa, sannan ka yi like na wannan bidiyon, sannan ka share don 'yan uwa su gani su amfana. Na gode. Mu je zuwa cikin bidiyon mu. Tare za ka je zuwa Play Store ɗinka. Bayan ka shiga zuwa cikin Play Store ɗinka, za ka je gurin inda ake rubuta wannan ake searching kenan. Za ka je ka rubuta WhatsMock kenan. Haka za ka rubuta WhatsMock, sai ka rubuta mock. Gashi nan bayan ka rubuta, sai ka zo ka danna akan search. Bayan ka danna akan search, gashi nan za ku ga ya rubuto fake chat WhatsApp, sai ka danna akan installing. Bayan ka danna akan installing, sai ka jira application ɗin ya gama saukowa kenan. Za mu ɗan jira application ɗin ya gama saukowa. Application ɗin ba wani nauyi ne da shi ba. Idan kuka duba za ku ga gashi nan application ɗin duka duka MB 12 yake da shi. Application ɗin ba shi da wani nauyi. Za mu jira ya sauko. Gashi nan bayan ya gama wannan, bayan ya gama download, gashi nan zai install, sai mu jira ya gama yin installing kenan. Za mu ɗan jira shi yanzu, yawwa. Bayan ya gama installing, sai mu zo mu danna inda aka rubuta open ɗin nan, sai mu danna akan open. Bayan ka danna akan open, yana baka fuska kamar haka, za ka danna akan yes, I agree. Bayan ka danna, zai ƙara nuna ma fuska kamar haka, sai ka ƙara dannawa akan I agree. Direct bayan ya gashi nan za ku ga bayan ya gama searching, gashi nan zai zo ya gama loading kenan. Sai ka zo ka danna akan OK. Yawwa, direct zai iya ya baka talla, sai ka cancel tallarka. Bayan ka cancel tallarka, zai buɗe ma fuska kamar haka, za ka ga kamar WhatsApp normal. To, bayan ya buɗe ma kamar fuska kamar haka, misali kana so ka ƙirƙiri wani chat ko kuma kana so ka ƙirƙiri wani account wanda baka da shi a wayanka, kake so ka ƙirƙiri wannan account ɗin. Direct daga nan gurin ƙasan nan za ka zo ka danna akan wannan kenan. Bayan ka danna, za ka zo ka saka create contact. Idan kuma dama can akwai number a wayanka, daga saman nan ga inda aka sa get contact, sai ka je ka ɗauko na wayarka. Za kuma ka iya yin creating na fake group. To, za mu yi creating ne na fake chat. Za mu zo mu danna akan nan gurin. Bayan mun danna akan nan gurin, gashi nan zai ba mu fuska kamar haka. To, a nan gurin zai ba mu dama, gashi nan mu zo mu rubuta sunan wanda muke so. Misali a bashi muna so mu ɗan yi, misali a bashi muna so mu ɗan yi abin da dai mutane haka su ɗan yi mamaki. Misali mu sa Dangote. Misali za mu sa Dangote. Aha, yawwa, bayan mun saka Dangote, gashi nan daga nan gurin inda aka rubuta verifying. Kana so WhatsApp chat ɗin ne a mai verifying don a tabbatar da authentic zahiri wannan wanda kuke magana da shi ne, ko kuma ba ka so. Idan kana so, sai ka zo ka danna akan verifying. Alamar verifying ne ticking ta fito kenan. Gashi nan bayan mun danna akan nan gurin, misali za mu je sai mu nemo hoton Dangote idan muna da shi. Idan kuma ba mu da shi, bara za mu iya saka kowane hoto, za mu iya ɗaukan kowane hoto mu saka. Misali bara mu saka wannan hoton. Za mu sa wannan hoton, sai mu zo mu danna akan save. Misali gashi nan mun saka wannan hoton. Bayan mun saka wannan hoton, da ƙasan nan gurin sai mu zo mu rubuta number waya. Misali za mu zo nan mu goge wannan 000 ɗin, sai mu rubuta number waya. Misali 080 something dai haka, sai mu rubuta duk wannan number wayan da muke buƙata. Bayan mun rubuta, sai mu danna akan ticking. Bayan mun yi ticking, daga ƙasan nan gurin ga inda aka rubuta last seen. Kana so a nuna ma yana typing ne, ko kuma yana online, ko kuma ya sauka, ko.
Ko kuma dai kawai kana so a nuna ma lokacin da ya sauka. Misali, mu nuna yana typing, za mu danna akan typing. Bayan mun danna akan typing, gashi nan daga saman nan gurin an rubuta save, sai mu danna akan saving. Direct misali, yawwa, gashi nan direct za ku ga yanzu nan gashi za ku ga ya nuno Dangote kuma yana typing, kuma ga verifying na cewa eh, lalle fa shi ne. To misali, idan muna so mu haɗa fake chat hira da shi, za mu shiga akai. Bayan mun shiga, za mu danna OK. Gashi nan daga nan gurin inda ake typing, sai ka zo ka rubuta. Misali, mun danna a nan gurin, za mu shiga. Misali, za mu rubuta assalam. Aha, bayan mun rubuta assalam, misali assalam. Idan so kake ya zama shi ya ma magana, wannan arrow wanda ya kallo baya shi za ka danna. Misali, kaga shi ya ma sallama kenan. Kaga misali gashi nan ya ce ma assalam. Idan kuma za ka yi magana, misali sai ka rubuta wassalam. Misali, za mu rubuta wassalam. To daga zarar mun rubuta salam, ga arrow da ya kalli gaba, sai mu danna akan wassalam. It means ka mai reply kenan. Misali, sai mu rubuta ya kake, ya kake kawu Dangote. Misali, kawu Dangote. Misali, ba fa ina muku ne don ku je ku yi ƙarya ba. Ina yi ne kawai don ilmantarwa, don kuma ku san da cewa ana iya irin wannan abun, ko ba haka ba. Misali, ya kake kawu Dangote. Za mu iya rubuta ya kake kawu Dangote. Sai mu rubuta mai, sai mu danna kenan akan arrow gaba, alamun mu muka rubuta. Sai mu rubuta lafiya ƙanina. Misali, lafiya ƙanina, ya kake. Misali, mu rubuta dai koma mene ne, gashi sai mu danna. To kun ga a haka za ka ƙirƙiri duk wani chat da kake buƙata, kuma fake chat ne, fake chat ne. Amma application ɗin ka duba za ku ga yana da watermark, amma za ka iya ka siyi wannan kenan, ka siyi application ɗin mai kyau wanda baya zuwa da watermark. A hakan ma za ka iya cire shi idan ka yi ra'ayi. To misali, ga yadda ake ƙirƙirar wannan fake chat kenan. Idan kuma muna so mu ƙirƙiri fake status, za mu zo inda aka rubuta status, sai mu danna akan status. Misali kenan, in za mu ƙirƙiri status namu, misali za mu zo mu je mu nemo hoto. Misali, mu danna akan contact. To bayan mun danna, gashi nan Dangote, to za mu saka akan Dangote. Misali, sai mu editing status kenan. Gashi nan sai mu zo mu danna text. Misali, status ɗin rubutu muke so mu ƙarya da shi. Misali, ina son ka ƙanina. Misali, ina son ka ƙanina. Misali, ina son ka ƙanina Abdullahi. Misali, Abdullahi. To kun ga haka mu rubuta ina son ka ƙanina Abdullahi, to sai mu danna akan status. Bara mu gani. To bara mu yi back kenan. Ina zuwa, bara in sa wannan bai hau ba, bara mu ƙara sakawa. Wannan status ɗin bai hau ba, bara mu goge shi. Yawwa. Ina zuwa, sai mu zo mu ƙara dannawa akan gurin. Bayan mun danna, sai mu danna akan contact na Dangoten kenan. Bayan mun danna a haka, sai mu edit haka. Bayan mun yi editing, bayan mun shigo, sai mu zo mu rubuta misali status na wannan, sai mu rubuta duk wani abu da muke buƙata, sai mu danna a kai. Bayan mun danna a kai, yanzu direct za ku ga shi nan Dangote status. To sai mu yo baya misali, to gashi nan za ku ga Dangote gashi nan yayi status ƙarfe 1:16. To duk abin da kake so, idan hotonka ma kake so yayi status da shi, ko duk wani abu da kake buƙata, ta wannan hanya za ka bi ka haɗa fake chat kenan. Kar ku manta, idan wannan bidiyon ya burge ku, ku je ƙasa ku danna subscribe, sannan ku yi like na wannan bidiyo, sannan ku share domin 'yan uwa su ma su gani su amfana. Na gode.